Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da yi wa Malam Kabiru Hayaƙi raddi. Amma in wannan shine farkon ziyartar ka channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar liking, da hali ma kai mana share na bidiyon nan. Mun gode, a sha sauraro lafiya.
Dan uwan kalin sunna ka ce a kama shi. Ka duba yan bidiyan nan fa, yan ɗariƙo da suke rufa wa kansu juna asiri, kuma sun san ba daidai suke yi ba. Yanzu Karmawi ɗin nan na Kano da yake cewa in an saki mace in tana ciki sakin bai yiwu ba, ba halatta zina yi ba ko ba halatta yi ba ne? Da yake kuma in ka yi zina ba wankan janaba a kanka, me yake nufi? Ka je yan bidiya sun mayar masa da martani. A masallacinsa ake fassara cewa duk wanda ya zo gurin a ranar an gafarta masa dan aljanna ne. Billahi allazi la ilaha huwa. Wanda ya wannan baka ce a kama shi ba, baka ce a kama shi ba, sai wanda ya jaddada tauhidi ya amfani da lafazin kai baka ji daɗinsa ba, amma shari'a haka yake. Abin da yaran suka faɗa, suka ce manzon Allah bai da komai in an haɗa shi da Allah, komai na Allah ne. Qur'ani bai tabbata ba, laysa laka min al-amri shay'un aw yu'adhibahum aw yatuba alaihim inna fa innahum zalimun. Wannan kalma babu ita cikin Qur'ani, cewa manzon Allah baka da komai, komai na Allah ne, babu ita? Akwai ta. To kace a kama shi, wai duk da suka da a kama su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, kun sani ba su yake nufi ba, ni yake nufi. Abin da yasa ba zai iya fitowa ya ce a kama ni ba, saboda yanzu ya san duniya ba za ta goyi bayansa ba, kuma za a tsine masa albarka. Ya san ba zai yiwu ba, sai fake da waɗancan. Ai su 'yan bidi'a saƙon ya ishe su, sun gane. Me yasa lokacin da aka ce an kama waɗannan yara, me suka faɗa? Suka ce muna kira ga gwamnatin Bauchi, ki ƙoƙari maza ki gaggauta kama Malam Idris, tunda shi ya fara magana, ga waɗanda kawai sun kai Kano an kama su. Oh, kaga sun fahimci saƙon ko gani ba ne? Suka ce suna kira ga gwamnatin Bauchi ta yi maza ta kama ni, tun daga waɗanda ba daga Bauchi suka ɗauka suka kai can an kama su an tsare su. Abu kuma zai tabbata ƙarya ne, ba a kama su ba. To yanzu da ya tabbata an kama su, kaga za su yi ta zo ga gwamnatin Bauchi, ki kama shi, ki kama shi, ki kama shi. Kenan itimin kaga wanda ya ce a kama waɗancan ne yake nufi a kama ni. Amma dai ya menene, ya ɗan yi lafuwar dauran, ya ɗan kauce kai kauce Buba, abin da yake ko gane ba ne. To mun ji saƙonka. Allah ya jarrabe ka, Allah ya jarrabe ka. Su kuma da mu da su Allah ya tsare mu. Wallahi mu ba wani mutumi Ahlus sunna da koda yayi kuskure, ko yayi kuskure, da mu ce gwamnati ta kama shi. Wallahi ko yayi kuskure, sai dai mu masa nasiha. Kuma in an kama shi ma, in akwai hanyar da mu fitar da shi, wallahi da mu fitar da shi, wallahi da mu fitar da shi. Mutane nawa nan a Bauchi nan aka kama su, akwai saɓani tsakaninmu da su, wallahi ni na fitar da su. Ku ne shaida ko? Ba yana mace sunan su ba. Matukan aƙida ta haɗa mu da kai, wala ko muna saɓani da kai, in an da cutar da kai, wala ni bana yadda. Ana abin da ya kamata mu zama kenan. Amma kai ne kake fita kai ce a kama su, yan bidiya suna ce a kama su, yan dari suna ce a kama, kai ma kana ce a kama su, me bambancin ka da su? Menene ragayyan da kai wa ƴan uwanka? Me ragayyan da kai masa? Me halaccin da kai musu? Suna kulla musu sharri, kai ma kana kulla musu ko? To Allah ya jarrabe ka, Allah ya jarrabe ka, yawa, Allah ya jarrabe.